الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na fassarar mafarki. A yau muna ɗauke da wasu alamomi guda 10 a mafarki wanda idan miji ya gansu yana nuna an yi masa sihirin firaƙu shi da iyalinsa. Ita ma idan mace ta gani yana nuna an mata firaƙu ita da mai gidanta. Domin alaƙa ta aure takan shiga cikin wani yanayi na rikici da saɓani da hargitsi da yawan faɗa da jifan juna da maganganu marasa daɗi. Bayan da ana cikin hali na ƙauna da soyayya da farin ciki da nutsuwa da tausayi da ƙauna, kuma kwatsam sai a wayi gari alaƙa ta juya ta zama wata iri, abin Allah wadai, ta yadda shi namiji zai kasa fuskantar me yake akwai, ita ma mace za ta kasa fuskantar me yake akwai. To lallai akwai wasu alamomi da idan an gansu a mafarki, to yakan yi nuni a bisa cewan an samu wato sihiri na firaƙu kenan, ma'ana dai an shiga tsakaninku da ita matar taka, ko an shiga tsakaninki da shi a mijin naki. Na yi bidiyo mai alamomi guda shida na fili wanda ba a mafarki ba, wanda in an gani akwai alamar firaƙu. To wannan kuma a mafarki ne mutum yana ganin haka, to in yana kokwanton shin me yake faruwa tsakanin shi da matar shi, ko tana kokwanton me yake faruwa tsakaninta da mijinta, to idan tana ganin irin waɗannan mafarkai, to ga amsar nan, akwai sihiru tafriq a tsakaninsu. A wannan alamomi ne guda 10, kowace ɗaya in an gani a mafarki to yana nuni zuwa wannan sihiri na firaƙu. Kafin in fara ambata mana, ina sanar da mu lokutan kira: ƙarfe 2 na azahar zuwa 4 na la'asar, musamman dai daga 2:30 zuwa 3:30 ɗin nan. Sannan da daddare ƙarfe 10 zuwa 12, shi ma dai musamman 10:30 zuwa 11:30. To an kira an ji a kashe, to ba mamaki ana cikin wani uzurin da ɗaukan ba zai yiwu ba. Shauran lokuta kam a yi haƙuri, a ɗaukan under probability ne, ma'ana zai iya yiwuwa, zai iya ƙin yiwuwa. Don haka a dinga haƙuri, akwai abubuwa da yawa ba iya wannan issue ɗin fassarar mafarki ɗin ba. To kamar yadda muka sani, muka sha faɗa cewar su mafarkai wasu saƙonni ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala zuwa ga bayinsa, musamman mafarkin da ake cewa ar-ru'ya. Domin mafarkin kala uku ne. Akwai ar-ru'ya, to mafarki wanda yake daga Allah, wanda ke ɗauke da bisharori ko yake ɗauke da gargaɗi. Akwai alhulumu, wato mafarki wanda yake na yasasshen mafarki kenan, irin na ɓangaren shaiɗan. Mun sha bayani akan iri-irinsa. Sannan akwai hadithun nafsi, wato zancen zuci kenan, harkokinka na kasuwa da kake ta zancen su, da kake ta kai kawo a ciki, kai ta mafarki a kansu. Budurwarka da kake so kai mafarki a kanta, ka je zance kun ɗan samu saɓani, kai mafarki kuna faɗa, ko kai mafarki kun shirya, ko mijinki ke ma kuna zaune kun ɗan yi faɗa, ki kwanta ki ga yana dukan ki, ko kuma dai kun shirya, ko yana baki haƙuri. Duk wannan zancen zuci ne, domin abu ne da ya gudana a cikin zuciyarka ko ya faru a waƙi'i. To da haka kuma ka riƙe shi a ƙwaƙwalwa, to za ka iya gani ya zo maka a mafarki. Wannan duk bai da fassara. Amma ar-ru'ya, wato wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-ru'ya min Allah, mafarki irin wannan mai ɗauke da bisharori ko mai ɗauke da gargaɗi, wannan su ne suke daga Allah. To saƙonnin sukan zamo kaman bishara, sukan zamo kaman gargaɗi, sukan zamo ilmantarwa, a sanar da kai wani abu da ya shige maka duhu, kamar shi irin wannan al'amari, ka shiga cikin tunani, ka shiga cikin ɗimuwa, me ya sauya rayuwarka tsakaninka da matarka, ko ke me ya sauya halin mijinki daga da wanda kika sani mai lallaɓa ki, mai son ki, mai miki barkwanci, mai miki abu, wani lokaci ya canza. To sai ya zama ta hanyar mafarki Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya sanar da ke.
Cewan ga abin da yake faruwa. To irin wannan mafarkai idan ana yin su bayan an ga saɓani tsakanin mace da miji, mace ta ga mijinta yana mata abin da ba shi kenan ba, to in tana wannan mafarki to ana sanar da ita cewar an musu firaƙu. Na ɗaya shine wato ki ta mafarkin sama, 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 ki ta mafarki kina ganin sama. Na ɗaya kenan mafarkin sama. To wannan yana nuni an muku sihiri mai ƙarfi wanda yake na a raba ki da mijinki. Sannan mafarki na biyu shine mafarkin kunama ko maciji ko kuma duk wata dabba da yake fitar da sammu daga bakinsa. To wannan shi ma yana nuni cewa an muku sihiri ne mai ƙarfi wanda aka raba ku. Na uku shine mutum ya ga yana fitar da jini daga bakinsa, yana fitar da jini daga bakinsa ko kuma yana fitar da bawali daga bakinsa. To shi ma wannan yana nuni cewa an muku sihiri mai ƙarfi sosai da sosai. Domin shi jini da bawali da'iman masu yin sihiri suna yin amfani da shi a cikin yin sihiri ga shashin mutane, domin suna cikin abubuwa na najasa. Wanda dama shi galibi sihiri za ku ga abubuwa ne ake haɗa su na najasa, maniyyi da bawali ne, jini ne, haka za ki gani da kashi da shauransu dai da su za ki ga da an haɗa da wani abu na jikin mutum ko ƙasar da ya taka ko kuma gashinsa, haka dai sai ya zama an haɗa abubuwa. Duk sihiri za ku ga na jifa bai wuce waɗannan abubuwa na najasa. To abu na huɗu shine bayyanar kiɗe-kiɗe da music a bacci, ta ji ana ta kiɗe-kiɗe da kiɗe-kiɗe dai irin na zamanin nan. To shi ma wannan yana nuna lallai an shiga tsakaninku da ke da maigidanki. Sai na biyar, yanka tsuntsaye ko dabbobi masu kawo hari, namun daji kenan masu kawo hari. To shi ma wannan yana nuni cewa sihiri ya same ka, domin su masu sihiri ai suna amfani da tsuntsaye, irin su angulu, ba ita ma irin su angulu. To ana amfani da su da shauran nau'ikan tsuntsaye, su shirwa, su hankaka, duka ana amfani da su. Wato ana yanka wa shaiɗanu don sihirin da aka yi ya zartu. Don sihirin da aka yi ya zartu. To wannan mafarkin sama na ɗaya, mafarkin fitar da jini daga baki ko bawali na biyu, wa kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe na uku, yanka tsuntsaye na huɗu. To sai na biyar shine mafarkin mutum ya ga wani yana jefo maka wani mummunan abu. Yana jefo maka wani mummuna, ya jefe ka da wani mummunan abu, in ma kashi, in ma ya watso maka bawali, in ma ya watso maka jini, in ma ya watso maka kwata. To wannan duka yana nuni an maku sihiri ne wanda yake na firaƙu. Haka sannan ganin masai shine na shida. Ganin masai shi ma yana daga alamun cewan to in kina laluban me ya faru tsakaninki da miji ko kai ma sai ka dinga ganin shadda, to shi ma wannan yana nuni an muku firaƙu ne, domin shi ma ɗaya ne daga cikin guraren da ake aje sihirin firaƙu. Ba ishi ma. A ce a je a sa a masai. Allah ya kiyaye mu. Sai na shida kenan ko na yauwa muka ce mafarkin sama, mafarkin kunama, mafarkin fidda jini na huɗu, sai na waƙa da music na biyar, yanka tsuntsaye na shida, a jefo maka wani mummunan abu na bakwai, shadda. To na takwas shine mafarkin Madinatu Babila. Wani gari ne a Iraki na inda nan aka saukar da Haruta wa Maruta ɗin nan, yu'allimuna nasa sihira wa unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Maruta. To wannan mafarkin garin ka gan shi Babila, inda Qur'ani ya faɗa inda su Haruta wa Maruta suka sauka, garin da ya shura da sihirce-sihirce. To kuma dama me aka yi maganar wa ya ta'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji a cikin suratul Baqara, abin da ake suke koya, abin da za su raba tsakanin miji da mata suke koya.
Daga mutane suke koya daga gare su. To da haka in kai mafarki da wannan ƙasar Babila ɗin, to lallai yana nuni an maka firaƙu kai da matarka, ko ke mata an miki firaƙu da mijinki. Eh, shine na Babila. Sai na tara shine mafarkin ƙulli, daga ana ƙuƙƙulla zare ko ana ƙuƙƙulla wani abu haka. To wannan shi ma yana nuni an muku firaƙu. Sai na 10, mafarkin shaiɗanu da kuma bokaye haka. To shi ma wannan duka yana nuni a bisa cewa an muku sihiri. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare mu ya datar da mu. Ma'assalam.